أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kamar da yadda a duk shiri muke yin bayanin cewa manufa ta wannan shiri ɗin ita ce domin mu nuna wa al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa akwai waɗansu da suka ɗaukan ma kansu cewa su kaɗai ne musulmi, waɗanda ba sa irin aƙidar su sunansu kafirai, sunansu 'yan bid'a, sunansu mushrikai. Abin ma ya kai da cewa jininsu ma ya halatta a zubar, dukiyarsu ya halatta a ci, mutuncinsu ya halatta a keta. Wannan kuma mas'ala tana da alaƙa da tauhidi. Mas'ala ce wacce take kafin mu ce komai akwai buƙatar tauhidi. Amma sakamakon muna da buƙatar mu fahimci cewa wannan al'amari me isa aka wayi gari al'ummar musulmi ta zama haka, me isa aka samu saɓani, me isa har wasu suka zo suna kafirta wasu, ya zama mana wajibi mu koma baya mu ga wai shin tun farko a ina Allah da manzansa suka ajiye mu ne. Idan muka san inda Allah da manzansa suka ajiye mu, a sannan ne za mu ga cewa to wane ne ya tashi daga gurbin da Allah ya ajiye shi, wane ne ya tashi daga gurbin da manzan Allah ya ajiye shi. Wannan ya sa muka ɗauko bayani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin mutane ya zaɓi annabawa, ya zaɓi waɗansu mutane waɗanda ya fifita su da annabta, ya zamanto cewa shari'a ta al'umma tana hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzo ne daga manzannin Allah, balma shine shugabannin manzannin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama annabi ne daga annabawan Allah, kai shine ma shugaban annabawan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shiriyar al'umma a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiriyar wannan al'umma, idan ka yadda la ilaha illallah, to sai ka yadda Muhammadun Rasulullah. Saboda ka imaninka ba zai samu ba sai ka yadda da Allah, sai ka yadda da manzan Allah. Hakanan imaninka ba zai tabbata ba sai ka karɓi umarnin Allah kuma ka karɓi umarnin manzan Allah. To inda gizo ke saƙar, muka yi bayani cewa waɗannan bayanai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, ya ce mana mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga manzon Allah, ya ce mana wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah, wanda ya saba wa manzon Allah ya saba wa Allah, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba ka raba ɗayan biyu, ka ce kai kana so ka isa ga biyayya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala amma ta hanyar saba umarnin manzon Allah, ko ka ce kana so ka isa ga hukuncin Allah amma ta hanyar ƙetare hukuncin manzon Allah, ko ka ce kana so ka san Allah ta hanyar barin manzon Allah, ko ka ce kana so ka kai ga shari'a ta hanyar annabi ya faɗa kai ma ka bi wani ra'ayi daban. Waɗannan hanyoyin gaba ɗaya idan mutum ya ce zai bi su, to babu inda zai samu kansa sai cikin halaka.
Shi yasa muka kawo bayanai cewa kamar yadda Allah ya ce mana wajibi mu ba annabi, haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu saba wa Allah da manzon Allah. Hakanan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa kai, duk wani al'amari a cikin addinin nan, kowane ne ya aikata shi, mutuƙar ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, to wannan al'amarin ya zama ɓata, ya zama shirya ne. Wannan al'amarin ya zama ɓata kuma ba shirya ba ne. Saboda haka muka ƙara tabbatar da cewa cikin wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana: ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku gabaci Allah da manzansa, ku ji tsoron Allah, domin Allah mai ji ne kuma masani ne. Akan ma'anar wannan aya ɗin, mun nuna littafi daga makaranta ta Shi'a wanda Shekhu Ta'ifa a Shekhu Tusi ya faɗi tafsiri na ita wannan aya ɗin, cewa ma'anarta shine cewa kada mutumin da ya kuskura, da sunan ko shi sahabi ne, ko da sunan shi tabi'i ne, ko da sunan shi tabi'u tabi'ina ne, ko da sunan kowane ne shi, kada ya kuskura annabi ya hukunci ya saba hukuncin annabi. Kada ya kuskura annabi ya umarni shi ya hana abin da annabi ya umarni. Kada ya kuskura annabi ya hana shi ya umarni saɓanin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Allah ya ce to fa akan yin haka lallai ku ji tsoron Allah. Shi yasa tun farko magana din ca ya ce da muminai yake magana, ya ayyuhal ladina amanu, sannan sai ya rufe ta da wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Saba wa maganar annabi ba tsoron Allah ba ne, kangarewa Allah ne. Saba wa maganar annabi saba wa Allah ne. Shi isa kamar yadda muka nuna shi wannan littafi ɗin mai suna At-Tibyan fi tafsiril Qur'an, ana iya nuna mana shi na Ashekhu Tusi. Mun yi nuna shi, wannan littafi ne na Shi'a na tafsirin Alƙur'ani, a cikin mujalladi na 9 ya gaya mana abin da ake magana a nan. Maƙaɗa ɗin ne yake cewa hadha khitabun min Allah ta'ala lil mu'minin alladhina i'tarafu bi tauhidihi wa ikhlasi ibadatihi wa aqarru bi nubuwwati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanhahum an yataqaddamu bayna yaday an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi an yaf'alu khilafa ma amara bihi أو يقولوا في الأحكام قبل أن يقول أو يخالفوا أوقات العبادة، فإن جميع ذلك تقدم بين يديه. Wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, kamar yadda Shekhu Ta'ifa a Shekhu Tusi yake fassara, ya ce wannan magana ce Allah yake yi wa muminai. Me yake cewa muminai? Shine cewa waɗanne su waye muminai a nan? Waɗanda suka yadda babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, waɗanda suke kaɗaita Allah wajen ibada, waɗanda suka yadda da annabcin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah yana hana su akan su gabata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, akan su shiga gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, akan su shiga gaban manzon Allah. Ta yaya za a shiga gaban Allah? Ta yaya za a shiga gaban manzon Allah? Shine ta hanyar bi an yaf'alu khilafa ma amara bi, mutum ya aikata saɓanin abin da Allah da manzansa suka yi umarni. Idan Allah ya umarni, ka saba wannan umarnin. Idan manzan Allah ya umarni, ka saba wannan umarnin. Aw yaqulu fil ahkami qabla aw yaqulu fil ahkami qabla an yaqula, ko kuma mutum ga hukunci na Allah, mutum bai saurari hukuncin Allah ba, bai saurari hukuncin manzan Allah ba, sai ya faɗi hukuncinsa. Ko kuma a'a, akwai ma hukuncin Allah ɗin, akwai ma hukuncin manzan Allah ɗin, amma mutum sai ya zo ya saba hukuncin Allah kuma ya saba hukuncin manzan Allah. Duka waɗannan abubuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu. Idan mutum ya haka, shine ya shiga gaban Allah, shine ake nufin ya shiga gaban manzon Allah. Allah ko ya ce mana kada mu yi haka, sai ya ce ku ji tsoron Allah, ku sani cewa Allah fa mai ji ne kuma Allah masani ne. Wannan magana da Shehu Ta'ifa Shehu Tusi ya faɗa ta dace da littafin da ainihin maganar da ta zo a cikin littafin da su kansu waɗanda suke ganin kansu cewa wai su ne Ahlus sunna, wannan littafi ɗin, wannan littafin waɗanda suka yarda da cewa wai suna ganin cewa su Ahlus sunna ne, to ya kawo wannan magana ɗin shigen irin wacce Shehu Ta'ifa Shehu Tusi ya faɗa ta cewa abin da ake nufi da kada a shiga gaban Allah da manzan Allah shine kada a saba umarninsa. Ana iya nuna mana wannan littafin Tafsiru Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an li Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. A cikin wannan littafi ɗin, aljuz'ul hadi wal 20, a juz'i na 21, ya kawo shi dai tafsiri na ita wannan aya ɗin. Yake cewa gashi: alqawlu fi ta'wili qawlihi azza wa jal ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Yake cewa qala Abu Ja'far. Wane ne Abu Ja'far? Shi at-Tabari kenan. Yani ta'ala dhikruhu bi qawlihi, da Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allah, me yake nufi? Yace ya ayyuhal ladhina amanu, ay ya ayyuhal ladhina aqarru bi wahdaniyati llahi wa nubuwwati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Yaqulu la tu'ajjilu biqada'i amrin fi hurubikum aw dinikum qabla an yaqdi Allahu lakum fihi wa rasuluhu fataqdu bi khilafi amrillahi wa amri rasulihi. A wannan magana da yake faɗa sai yake cewa a Larabci ana cewa wa mahakiyun anil arab fulanun yaqaddamu bayna yaday imamihi, bi ma'ana yu'ajjilu bil amri wan nahyi duna wa bi nahwi alladhi qulna في ذلك قال أهل التأويل وإن اختلفت ألفاظهم بالبيان عن معنى. Nan Ibnu Jarir at-Tabari a cikin wannan littafin tafsirin da aka fi sani da Tafsiru Tabari shine abin da yake cewa abin da Allah yake nufi, ya yi kira ne ga waɗanda suka yadda da tauhidin Allah, suka yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suka yi ikirari da tauhidin Allah, suka yi kuma ikirari da annabci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, cewa kada su gabaci Allah da manzansa. Me ake nufi kada su gabaci Allah da manzansa? Sai ya ce kada su gaggauta nuna wani hukunci na wani al'amari, sawa'un a cikin yaƙi ne ko a cikin duk wani al'amari na addini, kafin Allah da manzansa su faɗi hukunci. Domin me? Mutumin da ba Allah ba, ba manzan Allah ba, idan ya zo zai ce zai riga malam masallaci, ya zo ya ce zai shishigi ya faɗi hukunci kafin Allah ya faɗa, zai shishigi ya faɗi hukunci kafin manzan Allah ya faɗa, me zai yi? Ya ce fataqdu bi khilafi amrillah. Bi ɗabi'a dama, a bisa ɗabi'a ya yi riga malam masallaci ba aikinsa ba ne. Kafin Allah ya faɗa ya ce zai faɗa, kafin manzan Allah ya faɗa ya ce zai faɗa. To idan ya yi haka zai faɗi saɓanin na Allah ne, in ya yi haka zai faɗi saɓanin na manzan Allah ne. Ya ce a harshe na Larabci idan suka ce ya ƙaddamu fulanun ya ƙaddamu bayna yadai imami, ga wani yana shigewa gaban limaminsa, gaban shugabansa, ba ana nufin zai zo ya tsaya a gabansa ba, a'a, ana nufin kafin shugaban nan ya ba da umarni shi sai ya gaggauta ya yanke umarni, kafin shugaban nan ya ba da hani sai ya ba da hani. Kaga yanzu umarni da hanin ba na shugaba ba ne, na wancan din ne. Haka bisa al'amarin Allah da manzan Allah, mutumin da kafin Allah ya faɗi hukunci ya zallake ya faɗi ra'ayinsa, ko kuma Allah ya faɗa ya faɗi saɓanin na Allah, kafin manzan Allah ya faɗa sai ya zallake ya faɗi ra'ayinsa, ko kuma ma Allah da manzan Allah sun faɗa sai ya zo ya faɗi ra'ayinsa.
To wannan abin shine Allah ya hana. Shi isa Ɗabari ya ce, kun ga wannan maganan da na faɗa, ma'abota tawili na Alƙur'ani, duk da cewa lafazozinsu ya babbanta, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, ya ce amma duk wani wanda zai ma bayani akan wannan ma'anar aya ɗin, to wannan abin da na faɗa zai gaya maka. Shi isa ya kawo kaman wane ne da wane ne, yake cewa zikiru man qala, ana iya nuna mana wannan wajen, yake cewa zikiru man qala fi zalika. Gashi zai faɗi mutanen da suka faɗi ita wannan magana ɗin. Shine yake cewa haddathani Ali qala thana Abu Salih qala thani Muawiya an Ali an Ibn Abbas qawluhu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli yaqulu la taqulu khilafal kitabi was sunna. Wannan magana ɗin da ya faɗa, yake cewa gashi ya rawaito daga wani wani wani, ya faɗo yake cewa daga Ali, daga kuma Ibnu Abbas, wannan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala shine cewa kada ku shiga gaban Allah da manzansa, ai shine ana nufin kada ku faɗi saɓanin Alƙur'ani, kada ku faɗi saɓanin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kun ga, saboda Allah, saboda manzan Allah, ina maganar waɗanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a kawo masa littafi ya rubuta abin da al'umman nan ba za ta ɓace ba har abada. Sai wani ya ce a'a, ba za a ba wa Annabi ba. Ƙarshe Annabi ya ce ku tashi ku rabu da ni. Suka hana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kai suka ce Annabi ma ya samu matsala a kwakwalwarsa, magagin mutuwa ne, ba za a ba wa annabin ba. Waɗannan da suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan magana ɗin, wasu babu kunya, babu tsoron Allah, babu karanta Alkur'ani, babu tadabburi a cikin ayoyin Alkur'ani, wai sai suka zo suka ce wancan mutumin abin da ya faɗa shine da gaskiya, domin da ya ƙyale Annabi da ya Annabi ya batar da mutane. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wani irin addini ne wannan? A ina? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Mukullai ne a cikin zukatanku ne da gashi ƙuru-ƙuru Allah ya faɗa, ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ga ruwa suka tabbatar da cewa ai ana nufin kada ku faɗi saɓanin Ƙur'ani da sunnar ma'aiki. Menene sunnar ma'aiki? Annabi ya ce a kawo masa, aka hana shi. Allah ya sa mu dace. To a wannan ne muke faɗa baya ga wannan hani, yadda muka gani, na faɗi littafi ɗaya a makaranta ta Ahlus Sunna, na faɗi littafi ɗaya a makaranta ta ainihin mabiya makaranta ta Ahlul Baiti. Amma baya ga nan, matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk lokacin da kake son ka faɗi irin kima da daraja ta ma'aiki a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, kayi kaɗan. Saboda menene? Yayin da kake faɗan daraja ta ma'aiki, kana magana ne akan wanda darajarsa ba ta da iyaka, kai kuma kana da iyaka. To saboda haka, ta yaya za a yi ka iya faɗan irin waɗannan darajoji da makamai na ma'aiki da haƙoƙi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama? To saboda dai ana nuna min cewa za mu je a hutu na gajeren lokaci, kafin na ɗora zan ɗan dakata a wannan gaba. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri bayan ɗan wannan gajeren hutu da muka tafi. Kafin dai mu tafi, muna magana ne akan yadda muka nuna wasu littattafai guda biyu, ɗaya na Shi'a, ɗaya kuma na Sunna, akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala Ya hani al'ummar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan su aikata wani aiki saɓanin umarnin Allah da manzon Allah. Wato idan Allah ya ce, annabi ya ce, to ba mu da makawa, ba mu da mafita, sai dai mu ce wa annabi sami'na wa ata'na, mu bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kada mu saba masa. Domin duk wanda ya saba wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Allah ya gaya mana a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani, to ya sani ba shi da makoma sai wuta ta jahannama, kuma shi ba mai imani ba ne. A wannan ne na ce ba fa a nan magana ta tsaya ba, a gaba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana, ya ce kai amma saurara a kalla, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wuce irin yadda ake tsammani. Ƙoƙarin da wasu suke yi su ce ai annabi mutum ne kamar kowa, wannan magana tasu sun fassara ƙur'ani saɓanin abin da Alƙur'ani yake nufi ne. Domin hatta magana tsakanin mutum da mutum da yadda mutum da mutum za su yi magana, sai Allah ya gaya mana shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan za mu yi magana da shi ba irin wannan za mu ba. Wato akwai wani yanayi da ake so idan muka zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama mu girmama shi, mu girmama annabi, mu ƙasƙantar da kai gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan mutum yana gaban annabi ya ji shi ba kowa ba ne, shi ba wani ne, shi ba ɗan kowa ba ne, ba shi da wata ƙima, ba shi da wata daraja, ba shi da wani matsayi. Mai matsayi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai kuma wanda annabi ya kamo hannu ya ce to wannan shi ke da muƙami. Duk wanda annabi yawa haka, sakamakon kamar yadda muka faɗa a baya, Allah ya umarce mu da mu bi shi, ya wajabta mana ɗa'a gare shi, ya haramta mana saba masa. Duk wanda annabi ya kamo ya ce wannan shine, to ba mu da makawa, wajibi ne sai mun bi shi. Saboda haka sai Allah ya nuna mana cewa mu sani, idan kana takama da karanta Alƙur'ani, idan kana takama da yawan sallah, in kana takama da jihadi, in kana takama da yawan azumi, in kana takama da yawan zakka, kai duk wani aiki da kake takama da yinsa wanda kake tsammanin wannan aikin zai kusantar da kai ga Allah, mutum ya kwana sallah, ya wuna azumi, ya bayar da dukiyarsa gaba ɗaya saboda Allah, ya tafi jihadi, ya yi komai na addini bai bar komai ba, idan ya zama na ba shi da wata matsala sai wannan matsalar ƙwaya ɗaya. Wacce ce matsala? Matsalar da ba ma wai ya saba umarnin manzon Allah ba, ba ma wai annabi ya faɗa ya faɗa ba, ba ma annabi ya hana ya yi umarni ba, ba ma annabi ya yi umarni shi ya hani saɓanin na manzon Allah ba. A'a, kawai annabi yana kana magana da shi, ka faɗi magana ka ɗaga murya ta sama da ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ce ka je sallar ka ba ta da amfani, ka je azumin ka ba shi da amfani, ka je zakkar ka ba ta da amfani, ka je hajjin ka ba shi da amfani, ka je duk wani aiki da za ka yi ba shi da wata ƙima. Ka ƙasƙantar da kai gaban ma'aiki ya fi sallar da za ka yi, ka ƙasƙantar da kai gaban ma'aiki ya fi azumin da za ka yi, ka ƙasƙantar da kai gaban ma'aiki ya fi duk wani aikin ibada da za ka yi. Domin mujarradin manzon Allah kana magana da shi ka ɗaga sauti sama da sautin ma'aiki, Allah ya ce aikin ka zai ɓaci. Akwai wani abu kuma da muke so bayan wannan har mu fahimci waye ma'aiki? Akwai wani abu da muke so Allah ya gaya mana dangane da ma'aiki? Allah ya gaya mana annabi sai wajibi mu bi shi. Allah ya gaya mana wajibi mu da'a ga annabi. Allah ya ce mana bin annabi bin Allah. Allah ya ce mana saba wa annabi saba wa Allah. Allah ya gaya mana saba wa annabi wuta zai kai mu. Allah ya gaya mana annabi shi ke hukunci. Duk wannan bai ishe mu ba, sai a ce ga wani can ya faɗa, annabi ya faɗa, kuma a ce na wani shine yake da gaskiya. Wal iyadu billah.
Allah ya tsare mu da irin wannan fahimta din. To Allah ya gaya mana kawai, ba ma wai annabi ya faɗa ka faɗa ba, idan annabi yana magana da kai ka ɗaga murya sama da muryar manzon Allah, Allah ya ce to aikinku ya ɓaci. A ina Allah ya faɗi wannan? Wannan littafi dai kada a ga ina nuna shi, littafin ɗabari ɗin nan, akwai dalilin da yasa na ce zan nuna shi, saboda sakamakon akwai waɗanda suke ganin kamar yadda dai na sha faɗa, Ibnu Taimiyya yana ganin cewa ainihin wannan littafi na ɗabari ɗin yana daga cikin ingantattun tafsirai waɗanda yake kamar yadda yake faɗa babu biɗa da yawa a cikinsu, babu biɗa. To ala'ayi halin, a wannan tafsiri da na nuna dai a cikin dai shi wannan mujalladi na 21, a cikin dai ita waccan sura ɗin ta Hujurat ɗin da muka bayani, yake gaya mana a wannan aya, gashi tafsirin wannan aya yake cewa ƙara wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, aya ta biyu kenan, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah yake ce mana, kaga can ma maganan da Allah yana magana da mumine ne, a can ma Allah yana magana ne da mumine, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku muminai, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga sautukanku, fauka sautin nabi, a birbishin sautin manzon Allah, a sama da sautin annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, idan kana magana da annabi kada ka ringa ɗaga murya, kada ka ringa magana kana bayyana magana, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda shashin ku in suna hira da shashi suna ɗaga murya. Idan mutum yana hira da wani zai ringa haka kaza ka yana ya faɗa, shi ma ya faɗa, ne ya faɗa. A aka ce idan ka zo gurin annabi ba haka Allah ya ce ba, ka zo gurin wanda babu mai daraja an yana nan sai shi, ka zo gurin wanda a halararsa ba wani mai mukami sai shi, ka zo gurin shugaban mutum da aljan, ka zo gurin shugaban annabawan Allah gaba ɗaya, ka zo gurin wanda yake shine masoyin Allah, ka zo gurin wanda Allah ya ce ku ba Allah ko maza Allah, ka zo gurin wanda Allah ya ce idan ka saba wa Allah ka saba wa annabi za ka shiga wuta, ka zo gurin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dole ne a girmama shi. Saboda haka girmama ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ko da ɗaga sautin ka kai akan muryan manzon Allah, wannan aikin da kai muninsa ya ɓata maka sallah, muninsa ya ɓata maka azumi, muninsa ya ɓata maka hajji, muninsa ya ɓata maka zakka, munin wannan aikin ya ɓata duk wata ibada da kake takama da ita. Wallahi al'azim, ka je ka tara gemu, ka ɗage wando, mutuƙar za ka ɗaga murya gaban manzon Allah, kowaye kai, aikinka na banza ne, aikinka ba shi da wata kima, ba shi da wata alfarma. Allah ne ya gaya mana, ba ruwaya ba ce balle ka ce a'a ai wane mai rauni ne, Ibn Hajar ya raunata shi, ko Ibn Kasir ko Ibn Qalil ne ya raunata. Ma dama wannan dai Alqur'ani ne, ba ruwaya ba ce balle ka ce wane da wane wane da wane sun raunata. Ya kamata mu shiga taitayin mu dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine a cikin wannan aya ɗin za mu ga yadda yake gaya mana a ciki mai Ibn Jarir ya fassara, yake cewa a cikin tafsirin wannan aya ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina saddaqu Allah wa rasula, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tatahajjamunahu bil kalam wa tughlizuna lahu fil khitab. Yace ka zo kana magana da annabi sai ka ɗaga sautinka, sai ka kaurara maganarka. Allah ya gaya mana haka, ya haramta mana. Sannan magana Ba za ka zo gaban Annabi kana masa ya wane, ya Muhammad, ya fulan, ya wa, a'a, cikin ladabi da ƙasƙantar da murya da ƙasƙantar da zuciya. A haka za ka yi magana da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cikin ladabi, cikin girmamawa. Wa illa idan ka saba ka ɗaga murya, to aikinka ya ɓaci, aikinka ya ɓaci. Me yasa muka kawo waɗannan maganganu ɗin? Muna kawo waɗannan maganganu ne saboda muna ƙoƙarin mu nuna wa al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ma'auni. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ma'auni, shine mizani, mizanin tafarkin gaskiya. Wato idan kana so ka ga tafarkin gaskiya, wane ne yake akan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka tsince shi a cikin girmama Annabi, ka same shi a cikin mutunta Annabi, ka same shi a cikin rashin saɓawa Annabi, ka same shi a cikin bin sunnar Annabi. Amma duk wanda ka ji ya zo da sunan sunnar ma'aiki, amma ƙarshe in ya ja ka sunnar wa zai kai ka? Zai kai ka sunnar wane da wane, ya ce Annabi ya ce, amma sayyidina wane ya ce. Kamar yadda muka gani gashi Annabi ya faɗa, wasu suka faɗa, sai aka ce nasu shine daidai. Duk da cewa ga Alkur'ani yadda ya koyar da mu, ya ce annabin nan shine, in kana so kai musuluncin nan ba ka da wata mafita sai dai ka bi manzan Allah, ka so manzan Allah, ka girmama manzan Allah, ka karɓa a gurin manzan Allah. In manzan Allah ya bayar ka ce sami'na wa atana, in manzan Allah ya bayar ka karɓa, in ya hana ka hannu. Wannan shine addini, wannan shine musulunci. Duk wanda ka same shi ya yi karan tsaye ga manzon Allah, Annabi ya faɗa ya faɗa, Annabi ya faɗa ya saba, Annabi ya hana shi ya yi umarni, Annabi ya umarni shi ya saba umarnin manzon Allah, ka ce masa ba ni ba kai, wannan ba sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba. Sunnar Annabi ga yadda take, ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya koyar da mu. Idan muka fahimci wannan magana ɗin, za mu ga cewa duk waɗannan abubuwa fa da aka faɗa suna nuna mana wani abu guda ɗaya ne. Suna tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama masumi ne. Menene masumi ne? Tun da Allah zai gaya mana tsakaninmu da ma'aiki shine harkar bi da shugaba da wanda ake bi. Waye shugaba? Annabi. Idan Annabi ya faɗa kawai za a karɓa ne, ko zo ma atainakum bi quwwa, za a karɓa da ƙarfi. In ya hana za a hannu. Kai hatta ma a ɗaga murya ta huce ta Annabi Allah ya hana. To a wannan yanayi da Allah ya gaya mana, Allah duk waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa annabin nan lallai kamar yadda Allah ba zai kuskure ba, haka annabi baya kuskure. Saboda me? Idan Allah zai ce ku bi Allah, ku bi Annabi, bin Allah shine bin Annabi, bin Annabi shine bin Allah, ya haɗa bai raba ba. Musuluncin nan ba za ka shige shi ba sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba zai saba wa Allah ba. Domin da zai saba wa Allah, babu yanda aya za a yi Allah ya ce bin Annabi shine bin Allah. Da Annabi zai yi kuskure, babu yanda za a yi Allah ya ce bin Annabi shine bin Allah. Domin ma'ana idan bin Annabi kuskure ne, wato ana bin kuskure, in Annabi ya kuskure, wal iyazu billahi kenan Allah ya kuskure. Saboda menene? Allah ya ce bin sa shine bin Allah. Me ma'anar bin Annabi shine bin Allah? Kamar yanda idan Allah ya baka umarni daidai zai baka, haka nan Annabi in ya baka daidai zai baka. Kamar yadda Annabi in ya hana ka, ya hana ka ne, ya kautar da kai daga kan rashin daidai, haka Allah haka Annabi du ɗaya ne, da umarnin Allah da na Annabi du ɗaya ne. Wannan ya nuna mana Annabi ma'asumi ne. Sannan abu na gaba yana nuna mana cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba gaban kansa yake ba, ba ijtihadi yake ba. Menene ba ijtihadi yake ba?
A nan ma wata mas'ala ce malamai ake magana cewa shin annabi yana ijtihadi ko baya ijtihadi? Me ake nufi da annabi yana ijtihadi ko baya ijtihadi? Ma'ana za a wayi gari annabi idan zai baka umarni ko zai hana ka akan wani abu, sai ya zama bai san hukuncin Allah a cikin wannan al'amarin ba, sai kawai ya gaya maka abin da ya gano, abin da ya fahimta kawai. Ko kuwa a'a, ba zai yiwu ba, annabi ai ya riga ya san hukuncin Allah gaba ɗaya, ya san hukuncin Allah, babu yadda za a tambayi annabi ya faɗi sakamakon saɓanin hukuncin Allah. Saboda me? Idan muka kalli can da Allah ya ce mu bi shi mutlaƙan, kai tsaye ya ce abu annabi bai togace mana ba, ya ce kai ka sani fa kawai bin Allah shine kawai ka ba annabi. Ashe za ka zo gurin annabi neman hukuncin Allah ka rasa hukuncin Allah a wajen annabi, sai annabi ya yi tunani ya sha wahala sai ya ƙirƙiro ya samo wani hukunci ya baka saɓanin na Allah, ko kuwa hakan za ta yiwu? Wannan shi isa muka ce to lallai idan muka koma wa Alƙur'ani, lallai Alƙur'ani ya yi mana bayanin abubuwa da dama dangane da irin waɗannan abubuwa ɗin, cewa ma dama Allah zai ce abu Allah, abu manzan Allah, ya ce kada a saba wa annabi, ya ce kai hatta ma ɗaga murya kada a yi ta ta huce ta annabi, ya ce kai hatta ma magana in za a yi yadda muke a junanmu ka faɗa in faɗa kada a yi tare da annabi haka. Ashe dole ne zai zama annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunda Allah ya ce kada mu riga malam masallaci kafin annabi ya gaya mana hukunci, dole ne mu karɓa daga annabi. Ashe wajibi ne ya zama Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa a wata ayar Allah yake cewa alimul ghaib fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Masanin gaibu shine Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma baya sanar da kowa wannan gaibin sai wa? Sai manzanni waɗanda ya zaɓe su. Wannan yana nuna mana cewa ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hukuncin da ko ba wanda ya san shi, ba yanda za a tambayi annabi hukuncin da bai sani ba, illa iyaka akwai hikima ta tsarin da Allah ya tsara. Na farko ta ɓangaren yadda ya tsara zai saukar da Alƙur'ani, Allah ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama umarni cewa waɗannan ayoyin, duk da cewa ma'aiki ya san wannan hukunci ɗin, duk da cewa annabi Allah tuntuni ya sanar da shi wannan hukunci ɗin, amma yanzu idan an zo masa da wata mas'ala, Allah ya tsara wani lokaci ne zai saukar da aya akan wannan abun, Allah ya tsara wani lokaci ne zai faɗi hukuncinsa akan wannan. Don haka sai annabi ya jinkirta, ya riga ya san hukuncin, amma aka zo sai ya jiran mutane, ya sa su yi jira cewa akwai lokaci da wannan hukuncin zai zo. Shi isa Allah ya gaya mana Allah yana saukar da wannan Alƙur'ani ɗin ne daki-daki. Kowace mas'ala, wata ƙadiyya, wata hadisa, wani al'amari in ya faru, sai Allah ya saukar da hukunci daidai da wannan abin da ya faru. Amma hannu guda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani da dukkan wannan hukunci a cikin zuciya ta fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka idan muka kalli wannan ma'ana, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana amfani da ijtihadi. Amma muna da buƙatar mu san me ake nufi da kalmar ijtihadi, a wane guri ne ake ijtihadi, waɗanne mas'aloli ne ake ijtihadi, yaushe ne ake da buƙatar ijtihadi. Wannan magana ita ce a shiri na gaba da ma sauran maganganu za mu tattauna a kanta, amma sakamakon lokaci da ya riske mu za mu sallama da ku a nan wajen, da fatan Allah ya sada mu da ku a shiri na gaba. Aqulu qawli hadha.
Wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.